Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Sam a mota, Marwan bai kula Ammar ba, to dama Ammar ɗin ya san ba zai kula shi ba, amma yana tsoron shirinsa. Sun isa gida lafiya lau, sun samu Momi da Daɗi suna hira. A falo Zainab tana game a laptop, da gudu ta zo ta tare su tana cewa, "Oyoyo ya Marwan, oyoyo ya Ammar." Cikin fara'a suka ce, "Oyoyo my sis." Momi ta ce, "Sannunku, kun sha hanya." Ammar ya ce, "Wallahi." Dadi ya ce, "To sannunku, na san kan ku ƙara zuwa garin sai kun ɗau shekaru." Ammar ya kalli Marwan ƙasa-ƙasa ya ce, "Ai Daɗi, za mu koma nan da wata ɗaya." Cikin mamaki Momi da Daɗi suka kalli Ammar don sun san ko kaɗan ba sa son zuwa ƙauyen. Momi ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Ya ce, "Lafiya Momi, alkhairi ne. Yayi ne ya yi mata a can." Momi ta kalli Marwan ta ce, "Wai haka?" Ga mamakin Ammar sai ya ji ya ce, "Eh." Daka tsalle Zainab ta yi tana murna ta ce, "Allah na gode ma. Kai, I love you ya Marwan, na ji daɗi." Dadi ya ce, "Masha Allah, ‘yar gidan waye?" Ammar ya ce, "Wai ‘yar Malam Shehu." Dadi ya ce, "Malam Shehu? Kai, ban gane shi ba." Ya ce, "Yana da fa'iya Nafisa, amma mamanta ta rasu tun tana ƙarama." Dogon tunani Daɗi ya yi, can ya gano Malam Shehu, ya ce, "Na gane shi. To Allah ya mata, Allah ya sa alkhairi. Allah kuma ya sa matan alkhairi ce a gare sa." Ammar ya ce, "Amin." Momi ta saki baki ta ce, "Ikon Allah, yanzu Marwan aure zaka ƙara? Ina soyayyen da kake wa matarka?" Ammar ya ce, "Kai Momi, ki bar shi man." Dadi ya ce, "Banda abinki, ai so tsuntsu ne." Ammar ya yi dariya ya ce, "Haka ne Daɗi na." Marwan ya ɗauki ɗin motar shi ya ce, "Ni na tafi." Dadi ya ce, "To, yaushe kake son a yi bikin?" Ya kalli Ammar. Da sauri Ammar ya ce, "Nan da wata 2." Ya ce yana so ko? Marwan bai yi magana ba ya fice. Momi ta ce, "Ni sai naga kaman matar bata shige shi ba." Daji ya ce, "In bata shige shi ba ya za a iya ce yana son ta? Kawai halin miskilancin din naki ne ya tashi." Ta ce, "Ina mamaki halin nan nashi ko na wayayo? Oho." Daɗi ya ce, "Allah ya kyauta." Ammar na jin su ya tashi yayi sashinsa yana cewa, "Momi, kayanki na mota wanda Hajiya ta ba da a baki. Sis, kawo min abinci." A tare suka ce, "To." Zainab na kicin tana haɗa wa Ammar abinci. Allah Allah take ta gama ta je don gulma na cinta. Ta ajiye mai abincin akan tebul ta ce yau, ya ce yau wasis. Ta ce, "Ya Ammar, ya aka yi ya Marwan ya faɗa son wata?" Ya ce, "Duk shiri na ne." Nan ya bata labari ta dinga dariya. Marwan tuƙi kawai yake, amma tunanin shi ya za a iya aure Nafisa. Allah ya sani soyayyar matan shi ne kawai a zuciyarsa. Amma tunda Ammar ya matsa mai zai aure ta kawai. In ta girma ta gane ba son ta yake ba, ta rabu da shi, don ra'ayin shi na zama da mace ɗaya ne. Yayi fakin motarsa cikin gidansa ya fito. Da gudu Maryam ta zo ta rungume shi, tana murna, shi ma cikin ɗauki ya fara kisan ɗinta. Ta ja shi falo, ta ce, "Yanzu sai ka fara wanka ka ci abinci sai ka bar labari." Ya zare ta daga jikin shi ya ƙare mata kallo. Maryam ba wata kyakkyawa ba ce, amma kallo ɗaya zaka mata ka gano abu guda biyu a tattare da ita. Na farko, tana da wayewa sosai. Na biyu, kallo ɗaya zaka yi mata ka tabbatar bata da kunya, amma ga Marwan duk duniya ba mai kyan Maryam da kuma kunya. Bayan Marwan ya gama kallon ta, riga da wando ne ta saka, ta yi kyau sosai. Ya mayar da kallonsa kan falon, kace-kace yake, ya ce, "Wai my love, yaushe zaki fara tsaftace gidan nan ne?" Ta yi shiru ya ci gaba da, "Sai kin tsaftace jikinki, sai ki tsaftace jikinki, amma gidanki ba zai samu wannan gatan ba." Ta ce, "Haba honey, daga dawowarka za ka fara min faɗa?" Ya ce, "Okay, ba zan miki magana akan gyara ba. Wallahi halin nan naki yana bani haushi." Ta yi fari da ido ta ce, "To, na daina." Ya daina baka haushi honey. Su Habiba ne suka zo shi yasa gidan yayi datti. Kuma wallahi na gaji jiya. Ya ce, "Tun jiya?" Na gyara shi jiya. Ya ce, "Ban ga dalilin hana ni kawo miki 'yar aiki ba." Ta ce, "Ina, ba na son 'yar aiki, saboda 'yar aikin Anti Zakiya ita ce ta zama kishiyarta." Ya yi murmushi. Yana tuna irin kishi na Maryam. Akwai ta da kishi. Ya ce, "Kina tsoron wata ta ƙwace miki ni ne?" Ta ce, "Ƙwarai. Ai duk macen da ta yi gangancin son ka, to ta yaudari kanta. Ba ɗan kaɗan ba. Don ni naki ne, Ta ce, "Ato." Shiga ya yi bedroom. Yanda ya yi zaton ganin shi haka ya gan shi, wato a burkice sai ka ce ba mace a gidan. Ya kike kai kawai ya yi ya fada toilet. Nan ma takaici kamar ya kashe shi. Da kansa ya tsaftace toilet ɗin ya yi abin da zai yi. Tana kan gado tana jin shi. Ya fito ya ce, "Amma toilet ɗin nan ya fi 4 days bai ga wanki ba." Ta ce, "Tun da ka tafi da ke ba shigarsa nake yi ba, amma ai bai kai 4 days ba." Yana zaune a dining ta kawo masa abinci. Indomie ne da egg. Yana kallon ta ya kau da kai. Ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ita ta jawo hakan. Gaskiya ba zan ci ba. A duniya baki da abinci sai indomie, gashi ita ma baki iya ba. Abu duk karni." Cikin jin haushi ta ce, "Na gaji fa. Wai me yasa kowane lokaci kake son kushe ni? Komai ne ban iya ba, amma ai ka san bana girki a gidanmu, bare aiki. Amma kai ina ƙoƙarin yi ma komai, amma baka gani." Ta ja tsaki ta bar wajen. Tashi yayi ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita, don ya san yanzu yana zuwa lallashinta sai ta sa shi ya ci indomi, shi kuma Allah ya sani ba zai ci ba. Hotel ya nufa, ya ci abincin da yake so, dama ya saba zuwa, don 'yan hotel ɗin ma sun san shi. Sanda ya gama ya dawo gidan, san yanda ya bar komai haka ya dawo ya gan shi, ya yi tsaki. Allah ya sani, Marwan akwai shi da son tsafta, shi yasa duk ran weekend yake zama ya gyara gida, har sai zai shiga ɗakinta, har zai shiga ɗakinta sai dai ya fasa. Ya shiga nasa. Ya gyara kowane sako da lungu na ɗakinsa, ya tsaftace ya dawo falo ya gyara shi tare da sa turare. Nan gida ya fito tsaf. Nan gida kuma ya ɗau ƙamshi. Kicin ya shiga shi ma ya gyara shi sosai. Marwan dama ya saba da wanke-wanken Maryam, nan komai ya fito tsaf, ya ƙara yin wanka, sannan ya nufi ɗakin gimbiyar tasa. Tana zaune kan gado tana chatting, ran nan ɓace, kallo ɗaya ya yi mata. Ya ga ba zai iya jimre fushinta ba, nan ya janyo ta jikinsa yana lallashinta, da ke ita ma a hannu take nan ta warware. Maryam tana harkar maganin mata sosai, tabbas da shi ne take jan hankalin Marwan, yana jin daɗinta sosai amma baya gamsuwa da ita. San Marwan ya manta da zancen wata Nafisa. Yana falon Momi suna hira tsakanin ɗa da uwa. Sai ga Daddy ya fito, shi ma ya ce a yi da shi. Momi ta ce, "Ai mun gama." Ya ce, "Kun dai ganni kun yi shiru. Wa ya sani ma ko zance na kuke yi?" Momi ta yi dariya ta ce, "Wane mu?" Daddy ya gyara zama ya ce, Marwan." Cikin ladabi ya amsa da "Na'am, Daddy." Ya ce, "Ina son ka ci gaba da gininka na Zurot don yanzu ka san sabuwar rayuwa za ka shiga." Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Na kira kakanku na ce masa kaga ita yarinyar Malam Shehu kana so. Ya ce min har sun yi magana da shi, dama baya jin daɗin shi. Baya jin daɗi ne shi Malam Shehu. Wai hawan jini ne ya kwantar da shi, amma yanzu cikin ikon Allah ya warke." Zai yi magana sai ga Ammar ya shigo da sallama yana cewa, "Ayya Daddy, baban Nafisa ya warke?" Ya ce, "Eh." "Daddy, ka san da rashin lafiyar shi ne?" Ya ce, "Kwarai." Ya ce, "To Allah ya bashi lafiya." Cikin murna Ammar ya ce, "To Daddy, ayi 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 auren nan." Marwan ya watsa mishi harara da sauri ya bar gun, Momi na dariya. Ya ce, "Yanzu dai an yanke aurenku Juma'ar sama." Da sauri Marwan ya ce, "Haba Daddy, ya yi wuri ai, kuma fa aikin ba zai kammali lokacin ba." Ya ce, "Bai yi wuri ba, don yanzu haka ƙauyen suna can suna shirin biki." Momi ta yi gyaran amarya. Ta ce, "Daddy," da ke haka ita ma take ce mai. Ni gani na kawai a haɗa matansa a waje ɗaya tunda flat biyu ne a gidan. Ina daman kai ne shi da Ammar? Ya ce, "Eh." Ta ce, "Kawai ya saka ta a ɗayan flat ɗin. Kaga ya yi aikin can gidan cikin nutsuwa." Ya ce, "Kin kawo shawara. Amma wajen yana da kyan shi?" Ya faɗa yana kallon Marwan. Ya ce, "A'a, gaskiya sai an gyara don duk Maryam ta ɓata. Kuma gashi da shirginta a ciki." Mummy ta ce, "To yanzu in ka koma sai ka sa ta kwashe. Ina ka gaya mata maganan auren?" Cikin sanyi ya ce, "Eh." Daddy ya ce, "To gobe zan tura Abdulsalam ya gyara." "To," Marwan ya ce. Ba ƙaramin daɗi Marwan ya ji ba lokacin da Momi ta ce ya haɗa matansa. Don ya san ba ƙaramin yaƙi za a yi ba idan Maryam ta ji ita da kishiya za su tare a Zurot. Don asali gidan ma duk ra'ayinta ne, kuma na zaman mutum ɗaya ne, yanzu tunaninsa ya za a yi ya gaya mata zai yi aure. Allah ya sani ba son auren yake yi ba. Maryam ce ta shigo har ta zauna a gefen shi bai sani ba don yayi nisa a duniyar tunani. Ta shafa gefen fuskarsa a hankali ya ankare da ita. Ta ce, "Tunanin me kake?" Ya ce, "Ba komai." Ta ce, "Ban yarda ba." Ya ce, "Ina tunanin wani abu ne." Ta ce, "Gaya min ko shi meye, yanzu zan maka maganin shi." Ya ce, "Promise?" Ta ce, "Ya."
Ya ce aure aka ɗaura min da wata 'yar ƙauyenmu. Ta ce what? Me ka ce? Ya ce yadda kika ji ni ma haka na ji, don haka part ɗin can da kika saka tarkacenki za ki kwashe a kawo ta ciki. Marwan ya ce haka ne don a wuce gurin gabaki ɗaya, don ya san in ya ce mata satin sama za a yi auren to ba shakka sai ta hana shi auren. Ai cikin razana ta tashi ta ce wai me kake cewa Marwan? Kana nufin kayi aure? Ya ce an min ba. Ta ce oho, ƙiyayyar da ‘yan uwanka suke nuna min yanzu ta koma gun momi da daɗi ne? Ya ce ban gane ba. Na san ba mai maka aure sai su, ashe su ma munafukai ne dama. Pu tas gau. Marwan ya faffalle ta da mari uku a jere. Marin ya shige ta, ya gegeta ta. Ya ce don ubanki iyayen nawa ne masu fuska biyu? Ta ce e. Ya kwashe ta, ji kake tip ta zube a ƙasa. Ya mata dukan tsiya, ya kulle ta ya bar gidan. Yana tuƙin mota yana tunanin rashin hankali irin na mata. Wato in dai kace zaka ƙara aure kana da mata, to fa tunaninta ɓacewa yake. Sam duk wani abu zaka faɗe shi ne kawai. Ko da me zai faru sai dai ya faru. To fa, kun ji maza. Don Allah mata, mu dinga kula, mu dinga sanin ya za mu yi da mazajenmu lokacin da suka ce za su yi. Mu dinga bin komai a sannu don samun riba mai ɗorewa. Idan mijinki ya ce zai ƙara aure, please ki bar shi cikin kwanciyar hankali. Idan kika kwantar da hankali, kika sa Allah a gabanki, wallahi sai kin fi amarya kwanciyar hankali. Amma sai kin yi haƙuri akan komai. Please mu kula, amarya da uwar gida, ku yi amfani da darasina. Marwan gidan Aminin shi ya wuce kai tsaye, wato Aminu. Bayan sun gaisa sun ɗan yi hiransu ta likitoci, Marwan ya gaya mai matsalar da yake ciki. Ya ce yanzu dai ka tabbatar ka shirya kalaman da zaka lallaba Maryam da su don samun kwanciyar hankalinka? Ya ce ai Aminu, lallaba Maryam ya zama dole tunda ita ce rayuwata. Aminu ya yi dariya ya ce Marwan na Maryam? Ya ce ƙwarai, ni ne nan ni kaɗai har abada. Ya ce to gashi Amar na sa mata gaba. Ya ce ai ban san me yasa suka tsani Maryam ba. Gashi ni dai son matata nake. Ya ce to ga wata matar 'yar ƙauye. Kuma na san gaba za ka so ta. Ya ce kai bari, Maryam ce a zuciyar nan. Ko da Maryam ta gama kukanta tattara kayanta ta hauyi, tana cewa wallahi ba za ta zauna ba. Lokacin da ta murɗa ƙofan ta ji an rufe, baƙin ciki kamar ya kashe ta. Ya kulle ta ne don dama ya san tana tashi za ta ce za ta tafi gidansu, shi kuma baya son tafiyar tata. Haka ta koma gado ta kira babbar aminiyarta Habiba, ta gaya mata, nan ta bata shawarar tsiya tare da cewa za ta zo gidan. Ta kira mominta ta gaya mata, ita haƙuri ta bata. Can Marwan ya dawo ya buɗe ƙofar yana cewa my love, ta kalla mai harara. Rungume ta ya ce wallahi bana son ta my love, ke kaɗai nake so, yar ƙauye ce fa, ku caka san bata min ba, bana son ta kuma ma ƙaramar yarinya ce. Ta ce in ma miye ita ai kishiya ta za a kira ta. Ya ce faɗa min yanzu me kike so a yi? Ta ce tun da an ɗaura shikenan, sai dai zan faɗa ma sharuɗa. Ya ce ina jinki. Ta ce ba kai ba shiga ɗakinta, sannan kaman alƙawarin ba za ka kusance ta ba. Cikin rashin damuwa ya ce na miki alƙawari. Ta ce kayi? Ya ce na yi. Yanzu me kike son canzawa a ɗakinki? Ta ce no, ba komai, kawai za ka ban wasu 'yan kuɗaɗe ne. Ya ce nawa? Miliyan 1. Ya ce an gama gimbiyata. Dama an ce ba a shiga tsakanin mata da miji. Wanda ma ya shiga shi zai ji kunya. Zainab ce zaune kan kujerun shakatawar farfajiyar gidansu tare da Ammar. Ta ce ya Ammar, yanzu sauran kwana 7 bikin yaya. Ya ce ƙwarai, ni ina son zuwa ƙauyen amma na kasa zuwa. Ina son zuwa kafin auren, gashi na sa marafi sarai wallahi. Ta ce mu je tare. Ya ce to mu je gobe mana. Ta ce Allah ya kai mu. A ɓangaren Fina kuwa, cikin kuka ta fara kwashe kwanukanta ta nufi gida. Kallo ɗaya Larai ta mata ta san ta zubar. Ta ce wallahi kuɗi na zaki nemo min. Ta ce don Allah babu ki yi haƙuri. Dama Larai tana ciki da Nafisa akan maganan aurenta, tana baƙin ciki sosai. Nan ta fara jibgarta. Hakan bai mata ba sanda ta daka barkono ta sa ruwa. Nafisa na ihu tana kuka amma Larai bata tausaya mata ba sanda ta mata tsarki da shi. Hassana da Mairo sun saba ganin azabar da take gana mata amma ba za su iya hana ta ba. Nafisa na cikin kuka sai ga baba ya dawo da ke ya samu sauƙi, hankalinsa a tashe ya ce Nafisa, me ya same ki? Ta ce tuntuɓe na yi kokon ya zube shine baba ta da ke ni ta min tsarki da barkono. Ya ce Larai? Ta fito daga ɗaki, yaya dai? Ya ce wai me yasa baki da imani ne? Ta ce ban da shi. Ya ce wallahi Ba zai yiwu ki naka samun ya ba. Dama ina barin ki ne don rashin lafiya, amma wallahi yanzu zan baki mamaki. Ta ce, ka yi min abin da za ka yi min. Ai ka san dai in dai akan yar iskan yarinyar nan ne. Ya ce ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya. Ta ce ai wallahi ka yi ƙarya, ni da gidan nan mutu ka raba. Ko kula ta bai ba, ya sa ruwa a buta ya ɗaga Nafisa ya ce ta je ta yi tsarki. Ana cikin haka sai ga Lantana ta shigo gida da gudu, wata mata ta biyo ta ta shigo. Baba ya ce lafiya? Matar ta ce kai ne mahaifin yarinyar nan? Ya ce eh. Ta ce wannan yarinyar taka ba ta da hali. Ya ce me ya faru? Ta ce ganin ta ne da wani suna lalata a lungu. Da sauri baba ya kalli Larai. Matan ta ci gaba da cewa wallahi da ido na na gansu. Larai ta ce ke ki ji tsoron Allah, Lantana kamilar yarinya ce, bata san wani lalata ba. Matar ta ce to ai ga ta nan ba ƙarya na mata ba. Ta ce wallahi sharri kika mata. Nan ta hau masifa da sababi. Baba ya ce mun gode baiwar Allah, insha Allahu za ta daina. Matar ta tafi. Baba ya dawo da kallon shi kan Larai ya ce kin ga aikin iskanci ko? Dama idan zaka dinga furuci na iskanci akan yaran wasu, to kuwa da ikon Allah sai dai ka gani akan naka. Yayi ficewarsa ya barta tana bambamin masifa, wai sai ka ce ba shi ya haifi Lantana ba, duk ya tsane ta. Bayan kwanaki da sallama ta shiga gidan Hajiya matar mai gari, ta ce ‘yar albarka, yanzu kuma me aka ɗauko? Nafisa ce goro. Ta ce na nawa ne duk? Ta ce na 25. Ta ce to je ki kai min bankaɗan filo. Ta ce duka? Ta ce eh. Ba na son ki sha wahalan talla ne. Har ta tashi kuma ta zauna. Ta ce har yanzu ba su zo ba? Hajiya ta ce suwa? Ta ce Ambar da ƙanwar. Ambar da ƙanwar mana. Ta yi dariya ta ce yau dai za ki gansu. Ta ce yau kwana 4 kenan kika ce za su zo, sun miki waya amma ba su zo ba. Ta ce ke dai kai min gora ban kaɗan filo. Nan ta tafi da gudu ta shiga ɗakin da sallama. Ammar ne zaune da Zainab. Da sauri ta wance kalar da faranti tana cewa Ambar. Ya ce Nafisa. Cikin farin ciki ta je kusa da shi ta zauna. Ta ce na'am. Ya ce yaushe za ki iya sunana? Ta ce sai na zama 'yar birni. Ya ce ko? Ta ce eh. Yawwa, ka ce mahajiya za ku zo shekaran jiya wancan, amma kuka ƙi zuwa. Kullum sai na zo duba ku. Ya ce na ɗan yi ciwo ne, shi yasa. Amma na so zuwa wallahi Nafisa. Zainab ta ce ya Ammar, ita ce? Ya. Ta yi shiru. Ta yi ko? Ya ce da ita. Ta ce ba laifi kam. Nafisa ta ce, wannan ita ce ƙanwar taka? Ya ce eh. Ta ce ita ma mai kyau. Zainab ta ce yanzu jibi za ta zama tamu ko? Ya ce ƙwarai. Nafisa ta ce sai magana kuke amma kun ƙi sa ni ciki. Zainab ta ce ayya my lovely sis, me kike son ji? Ta ce miye lovely sis? Ta ce ya ma zan mata explanation ya Ammar. Ta ce miye kuma shi? Za ta yi magana Ammar ya ce Nafisa jibi kin zama tamu. Ta ce kamar ya? Cikin ƙasa-ƙasa da murya Zainab ta ce anya ko ta san da maganar? Nafisa da kunne ta ce maganar me? Ammar ya ce kin san meye aure? Ta ce eh mana, idan mutum ya tafi gidan mijin shi shikenan ba zai dawo ba. A tare Ammar da Zainab suka kalli juna. Ya ce to kin san ya Ammar? Kin san ya Ammar ai? Ta ce mai daɗin muryan nan? Me yasa baka zo da shi ba? Ya ce zai zo jibi. Ta ce to Allah ya kawo shi. Ya ce amin. Ta ce to me yasa ka tambaye ni aure? Ya ce dan ya Ammar ya ce yana son ki, zai aure ki jibi. Da sauri ta fuskar ta wai a dole ta ji kunya. Ta ce shi ne ya faɗa? Ya ce eh, ko ba kya son shi? Ta ce ina son shi man, gashi da daɗin murya. Ya ce ko? Ta ce eh. Duk tana maganar ne hannunta akan fuskarta. Ya ce to me na rufe fuskar? Bata ce komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.